Jam'iyyun adawa na ta ƙwace mulki a hannun jam'iyyu masu mulki. Wani abu da masu azancin magana ke cewa, na kawo ƙarfi tafi na girme ka. Na baya-bayan nan shine a ƙasar Ghana, bayan da aka ayyana John Dramani Mahama, madugun 'yan adawar ƙasar, a matsayin wanda ya lashe zaɓe a karo na biyu, ya kayar da jam'iyyar gwamnati mai mulki. A shekarar 2012, bayan shugaba John Evans na Ghana ya mutu a kan mulki, Mahama ya hau kujerar shugaban ƙasa ya ƙarasa wa'adin. Daga bisani ne aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa har zuwa shekarar 2017, inda shi ma aka kayar da shi a zaɓen shekarar. Yanzu kuma aka sake zaɓen shi a matsayin shugaban ƙasa a karo na biyu a zaɓen da aka gudanar a ranar 7 ga watan Disambar shekarar 2024 da muke ciki. A Amurka, sammakal Donald Trump, ɗan jam'iyyar Republican mai adawa a ƙasar, ya kayar da jam'iyya mai mulki ta Democrats, inda shi ma ya lashe zaɓen a karo na biyu. A shekarar 2021, Joe Biden ya kayar da Donald Trump, wanda a lokacin shine akan karagar mulki. Shugaban ƙasar Botswana Mokgweetsi Masisi shi ma ya amince da shan kaye a ranar Juma'a 1 ga watan Nuwambar wannan shekarar da muke ciki ta 2024, wanda ya kawo ƙarshen mulkin kusan shekaru 60 da yake yi. A shekarar 2003, Malam Ibrahim Shekarau na jam'iyyar adawa a lokacin ya kayar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyya mai mulki, a lokacin da Kwankwason ya yi wa'adi ɗaya tilo a matsayin gwamnan jihar Kano. Sai dai Malam Ibrahim Shekarau ya kwashe shekaru 8 yana mulki a Kano. A shekarar 2011, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo a matsayin ɗan takarar gwamna, kuma ya kayar da jam'iyyar da ke mulki a lokacin. A Najeriya kuwa, yayin da ake harin babban zaɓen shekarar 2027 mai zuwa, 'yan siyasa sun fara aikewa da saƙonni. Na baya-bayan nan shine kalaman sakataren gwamnatin Najeriya, Sanata George Akume, da ya ce manyan 'yan siyasar arewacin Najeriya su yi haƙuri har sai shugaba Tinubu ya kammala wa'adi na biyu na mulkin ƙasar kafin su fara nema. Da alama dai waɗannan kalamai ba su yi wa madugun adawar Najeriya Atiku Abubakar daɗi ba. Ya mayar da martani inda ya ce shugaba Tinubu bai cancanta a bashi damar sake jagorantar ƙasa ba. Shin me kuke gani zai faru a zaɓen shekarar 2027 a Najeriya? Mu haɗu a comment section.
DCL.